Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari taƙaitaccen labarin daga Algaita Mix TV. Masu sauraron mu, sai ku mana subscribing, ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa. Da zarar duk abin da muka ɗora zai zo zuwa gare ku. A ranar Alhamis ne aka zaɓi tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa na riƙo. Masu sauraron mu, ku biyo mu. A ranar Alhamis ɗin dai, bayan da an zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na riƙo, wannan hakan na fitowa ne bayan taron shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa da aka gabatar. Dama dai a baya ana raɗe-raɗin samun wannan damar daga Abdullahi Umar Ganduje, wanda zuwa yanzu ta kasance ya sami abin da ake da buƙata na damar. Bayan fita daga taron, Ahmad Bola Tinubu, wato shugaban Najeriya, ya bayyana shi a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma na riƙo. Wannan taron ya samar da maganganu iri daban-daban kafin ba shi muƙamin. Zuwa yanzu dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar na ƙasa a matsayin riƙo. Jam'iyyar APC dai ta bayyana aniyarta na ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje wannan dama bayan samun tangarɗa da naƙasu da take samu wa ƙasa. A ƙasar dai jam'iyyar APC tana samun tafiyar wahainiya a gurare daban-daban. Masu sauraron mu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.